Idan da za ka shiga duniyar TikTok, ka je ka ga matan musulmi 'yan arewa, 'yan mata ƙanana, duk wata yarinya budurwa da ta isa budurwa mai ɗan haske ce mai kyau, sai ta nuna wa duniya cewa ita mai kyau ne. Haka kurin yarinya za ta yi tsirara, ta cire gashinta, ta cire komai nata, kaga ta sa kayan da gwandama ba ta sa kaya ba, tana haka tana dariya, ta ɗauki hoton ƙirjinta, ta ɗau bakinta, ta buɗe harshenta, ta haska maka gashinta, ta yi kaza, ta yi kaza, ta sake shi a duniya. Yanzu nan ka buɗe wannan wayar za ka gani. Wallahi tallahi idan ka duba za ka Jummai ce ko Talatu ko Kande ko Biba ko Maryam. Amin. Ka sa abin tausayi? ‘Ya'yanmu ne. Wallahi wata da za ganta a TikTok tana wannan abin da take, ina tabbatar maka billahi azimu a gidansu ubansu ta bai da kuɗin kwanon masara ɗaya. Galibinsu ‘yan iska, ‘ya'yan talakawa ne. Iskancin ne kawai a gabansu. Wasu shaidanu sun ɗaure musu gindi. Kuma akwai ƙungiyoyin da suke shiga ana biyan su, duk mun sani. Za mu zo lokacin da sai mun kira sunan su muna faɗa. Ƙungiyoyi ne suna nan barkate na halakar da 'yan mata kawai gaba ɗaya, saboda 'yan mata ne aka yi su. Kuma 'yan matan musulmi. Za a shigo da sunan ba da taimako. A'a, ba taimako ba ne, taimako ne na mai so ya yanka rago, sai ba shi dusa, sai ya kama wuyansa, sai ya je sai ya kwantar da shi, ya yanka shi, a gashe shi, a yi balangunsa da tsiransa. Haka suke musu. Sun hana su zaman aure, suna ta musu fima-fimai kala-kala na rena maza, na cin mutuncin miji. Suna nuna musu rayuwar wanci, ga wanci ba ta da miji, tana rayuwa cikin daɗi, ga katon gidanta, ta yi kaza, ta samu kuɗi, ta gina gidanta, tana hawa mota mai tsada, ga ta da gwalagwalai a yatsunta, a wuyanta, a waye da sauransu. Wannan yaran mu suke sha'awa, suna irin wannan rayuwa.